Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi wata ganawar sirri da zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a birnin Paris. Bayanai sun yi nuni da cewa mutanen biyu sun shafe tsawon sa'o'i da dama suna tattaunawa. Wata majiya da ba ta son a ambaci sunanta ta tabbatarwa da kafar yaɗa labarai ta BBC da ganawar a ƙasar Faransa. Kwankwaso, wanda shine tsohon gwamnan jihar Kano, ya zo na huɗu a cikin 'yan takarar shugaban ƙasa na a zaɓen shekarar 2023, inda ya samu ƙuri'u miliyan 1,496,687. Duk da cewa babu cikakken bayani akan abin da tattaunawar ta kunsa, amma ana ganin cewa ba za ta rasa nasaba da shirye-shiryen kafa sabuwar gwamnati da za a rantsar a ranar 29 ga watan Mayun nan ba. Bola Tinubu, wanda tsohon gwamnan jihar Lagos ne kuma ɗaya daga cikin waɗanda ake wa kallon ƙwararru a siyasar Najeriya, har yanzu bai yi bayani dalla-dalla akan yadda gwamnatinsa za ta kasance ba. A halin da ake ciki, zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu na ƙoƙari ne wajen ganin ya shirya yadda zai karɓi mulki a ranar 29 ga watan Mayu. Nan kuma gwamnatin tarayya ta ce ta tsara wani kundi da zai taimaka wa sabuwar gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu akan yadda za ta cire tallafin man fetur ba tare da ƙalubale ba. Gwamnatin shugaba Buhari ta sanar da cewa ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin ta tafiyar da harkokin tallafin mai duk da ɗimbin ƙalubale. Sannan ta sanar da kashe naira tiriliyan 13 daga shekarar 2005 zuwa 2021. A ranar 29 ga watan Mayu ake sa ran rantsar da Bola Ahmed Tinubu. Jaridar Punch ta ce a lokacin wani taro da aka gudanar Abuja, sakataren gwamnatin Mr. Boss Mustapha ya ce gwamnatin tarayya na bibiyar abubuwan da ake faɗi akan janye tallafin. Ya ce daga cikin abubuwan da ake tattaunawa shi akwai buƙatar gyaran matatun man ƙasar nan da samar da shirin da zai rage wa mutane raɗaɗin tasirin janye tallafin man, musamman ma ga talakawa da ma'aikata. Jarida ta kuma ambato Boss Mustapha na jaddada cewa suna da ƙwarin gwiwa cewa sabuwar gwamnatin da za a rantsar za ta gudanar da ayyuka da yanke hukunci ba tare da cutar da al'umma ko kuma jefa su a cikin matsi ba. A nan kuma gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya kalubalanci matakin baiwa gwamnan babban bankin ƙasar nan Mr. Godwin Emefiele damar ya tafi hutun ƙaro karatu. A makon da ya gabata rahotanni suka yi nuni da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sahalewa Emefiele da ya tafi hutun ƙaro karatu a ƙasashen ƙetare. Sai dai a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, gwamna Matawalle ya nemi Buhari da ya soke hutun domin Emefiele na da tarin batutuwan da ya kamata ya yi bayani a kansu ga sabuwar gwamnatin Bola Tinubu da ke shirin karɓar mulki. A cewar Matawalle, ina so na yi kira ga shugaba Buhari da kada ya amince da hutun zuwa ƙaro karatu ga duk wani ma'aikaci da yake da muhimmiyar rawar da zai taka wajen ganin sabuwar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta fara aiki. A cewar Matawalle, akwai buƙatar Emefiele ya tsaya ya bayani game da shirin samar da sabbin kuɗaɗe marasa kan gado da ya ƙirƙiro, wanda ya jefa al'ummar Najeriya a cikin mummunan yanayi. Masu ruwa da tsaki da wasu 'yan Najeriya a kusan kowane ɓangare na bayyana mabambantan ra'ayoyi akan mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a yayin da ake da kimanin makonni 2 shugaban ya yi bankwana da fadar gwamnatin ƙasar nan. Ra'ayoyin sun shafi cika alƙawura ne ko akasin haka na mulkin Buhari a tsawon shekaru 8 da ya yi akan karagar mulki, kama daga alkawarin samar da tsaro da samar da ayyukan yi ga matasa da farfaɗo da tattalin arziki zuwa yaƙi da cin hanci da rashawa, na daga cikin abubuwan da mutane ke cewa shugaba Buhari ya taɓuka ko kuma bai taɓuka abin arziki ba. Musa Sarkin Adar, wanda shahararren ɗan majalisar wakilai ne kuma mai mara wa shugaba Buhari baya, ya ce idan aka duba tsantsar gaskiya an samu akasi da ya hana shugaba Buhari samun nasara. Shi kuma wani ɗan kasuwa mai suna Jauro Hamadu Sale ya ce yana takaici cewa yana takaicin yadda ya sa rai shugaba Buhari zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan, amma a ƙarshe ba shi ke neman durƙusar da ita.
Wani mai sana'ar canji a Abuja mai suna Umar Garkuwa na da wani ra'ayin na daban da ke cewa duk ɓarnar da ake zargin an tafka, Shugaba Buhari yana da masaniya kuma yana ɗaukar mataki iya iyawarsa domin daidaita al'amura. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC tare da sauran masu ruwa da tsaki sun fara wani zama domin tattauna batun rashawa da aka samu a babban zaɓen Najeriya na shekarar 2023. Tawagar, wacce cibiyar The Conversation Africa ke ɗaukar nauyinsu, kamar yadda ta tsara gudanar da irin waɗannan tarurruka domin tattauna tsarin shugabanci. A cewar sanarwar, sauran mutanen da ake zama da su sun haɗa da ƙungiyoyin farar hula da ƙungiyar Code for Africa da makamantansu. Ana sa ran bayan kammala zaman a fito da batutuwa na zarge-zarge da ake ta yi a kan rawar da rashawa ta taka a zaɓen Najeriya da kuma sauran ƙalubale da ake zargi. Lokacin da wani jami'in zaɓe ke sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na sashen da ya yi aiki a shiyar kudancin ƙasar nan, ba labari ne mai daɗi ga masu ƙalubalantar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyya mai mulki Bola Ahmed Tinubu ba, kuma kwanaki kalilan bayan an ayyana Tinubun a matsayin wanda ya yi nasara, 'yan takarar da aka kayar suka shigar da ƙararraki game da sakamakon zaɓen. Yanzu dai wani bincike da BBC ta gano shaidar da ke nuni da cewa mai yiwuwa an yi maguɗi a waɗansu sakamakon zaɓen a muhimmiyar jiha irin Rivers da aka kai ruwa rana. Jami'in zaɓen da ya sanar da sakamakon, Dr. Dickson Ariaga, bai mayar da martani ba da aka tuntuɓe shi. Yanzu kuma sai batun tsaro, inda jama'a suka shiga firgici a jihar Kaduna bayan da wani mutum da ake zargin ɗan ta'adda ne ya tarwatsa kansa da bam a daidai lokacin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin cafke shi, a yayin da gawarsa ta yi kaca-kaca. Lamarin da ya faru ne akan hanyar Ibrahim Haske da ke unguwar Keke a Millennium City da sanyin safiyar Litinin. Mutanen da lamarin ya auku akan idanunsu sun ce an yi ta jin ƙarar harbe-harben bindiga da misalin ƙarfe 1 na dare, a sa'ilin da jami'an tsaron farin kaya na DSS da sojoji suka yi dirar mikiya a kan gidan ɗan ta'addar da ake zargi. Mutumin ya tarwatsa kansa ne da bam bayan da ya fahimci cewa jami'an tsaro sun yi masa ƙofar rago. Rahotanni sun ce mutumin ya ɗauki lokaci yana musayar wuta a tsakaninsa da jami'an tsaron kafin daga bisani ya yanke shawarar kashe kansa da kansa, a yayin da aka gano bindiga ƙirar AK-47 a cikin gidansa da kuma wasu bama-baman. Tuni dai jami'an tsaro suka tafi da matar mutumin da 'ya'yansa bayan da ya kashe kansa. To nan kuma wani dan fashin daji ko kuma 'yan fashin daji sun kashe akalla mutane 18 a wasu jerin hare-hare da suka kai kan wasu ƙauyuka a ranar Lahadi, a cewar wani rahoto daga jihar Zamfara da ke shiyar arewa maso yamma. Wani kansila a mazaɓar Ɗan Kurmi mai suna Honorable Salisu Daraga ya ce maharan sun farwa ƙauyukan Matse Matsi da Katoge da Taɓanni da Matankari, inda suka kashe mutane 10. A cewarsa, kawai sai bandit suka fito musu, to a take dai suka kashe mutum 10. A jihar Niger mai maƙwabtaka ma, mazauna wasu ƙauyuka na ƙaramar hukumar Rijau na ci gaba da tserewa gidajensu bayan wani harin 'yan fashi, abin da ya kai ga sace kimanin mutane 50. Wasu 'yan bijilante a Rijau ɗin sun ce a cikin waɗanda 'yan bindiga suka tafi da su har da mata, wato har da mata da ƙananan yara. To a nan ma wani ɗa da 'yan bindiga suka kai hari gidansu da nufin yin garkuwa da mahaifinsa a jihar Kano ya yi damba da su ya kuma ƙwace mahaifin nasa. An kashe ɗan bindiga ɗaya a sa'ilin da masu garkuwa da mutanen suka yi kutse cikin gidan magidancin da ke ƙauyen Yarimawa da ke ƙaramar hukumar Tofa ta jihar Kano da nufin sace shi da ɗansa. Amma 'yan bindiga suka gamu da gamansu, inda ɗan mutumin ya turje ya hana su tafiya da shi, lamarin da ya fara da dambacewa da su. Ɗan mutumin yana cikin dambe da 'yan bindigan ne sauran suka yi yunƙurin su harbe shi, amma suka yi kuskure suka ɗirka wa abokinsu bindiga na kuma ya mutu kuma nan take. Da yake gabatar da su a bayan an kamo su, Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Muhammad Usaini Gumel, ya ce magidancin ya tsere, amma a ƙoƙarin maharan na kama ɗansa sun harbi wasu mutum biyu da suka kawo ɗauki a ƙafa. Ya ce daga bisani da aka gudanar da bincike an gano mutane huɗu da suka yi yunƙurin yin garkuwa da mutumin. Waɗanda ake zargin sun shaida wa 'yan jarida a shalkwatar rundunar 'yan sanda da ke Kano cewa wani na kusa da iyalan magidancin ne ya tura su da su yi garkuwa da shi da ɗansa. A nan kuma wata mata ta rasu, wasu mutane 16 kuma sun samu munanan raunuka a sakamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi a garin Bajoga, shalkwatar ƙaramar hukumar Funakaye ta jihar Gombe. Babban likita a babban asibitin garin na Bajoga, Dr. Abdulkarim Musa Abba, ya shaidawa jaridar Aminiya cewa mutanen 16 da aka kai sashen agajin gaggawa na asibitin sakamakon karaya da raunuka da suka samu. Da yake magana akan ibtila'in a fadarsa a ranar Litinin, Sarkin Funakaye Dr. Yakubu Muhammad Kwairanga ya bayyana cewa ruwa da iskar da aka samu a ƙarshen makon da ya gabata sun jawo mummunan asara, amma sun ɗauke shi a matsayin ƙaddara daga Allah. Sarkin ya kuma yi kira ga gwamnatin jihar da ta kawo musu, wato su kawo mutanen da abin ya shafa ɗauki, sa'an nan ya yi addu'ar Allah ya kare da hakan faruwar hakan a nan gaba. Da yake bayyana cewa masarautar ta ziyarci waɗanda ibtila'in ya afkawa a asibiti domin jajanta da kuma tallafa musu da kuɗin magani. Sarkin ya kuma ja hankalin al'ummar Funakaye da su guji yin gine-gine akan hanyoyin ruwa ko kuma zuba shara a magudanar ruwan. Wuraren da iskar ta fi barna sun hada da makarantar sakandare ta 'yan mata ta gwamnatin tarayya FGGC Bajoga, inda ta kware rufin azuzuwa da ofisoshi da kuma wasu muhimman wurare. Nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa kamfanin mai na NNPC ya sha alwashin komawa aikin neman man fetur a jihar Borno. Ku biyo mai sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna kuma iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda kamfanin mai na NNPCL ya sanar da shirin komawa aikin laliban ɗanyen man fetur a yankin tafkin Chadi a cikin mako mai zuwa, kusan shekaru 5 bayan dakatar da aikin sakamakon tsanantar ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda. A wata zantawarsa da jaridar Najeriya, wato da jaridar Daily Trust, Malam Mele Kyari, shugaban kamfanin man na NNPCL, ya bayyana cewa matakin komawa ci gaba da laliban man fetur a jihar ta Borno umarni ne na kai tsaye daga shugaban kasa mai barin gado Muhammadu Buhari. A cewar shugaban na NNPCL Mele Kyari, nasarar gano man fetur a kogin Kolmani da ke tsakanin jihohin Gombe da Bauchi a watan Nuwamban bara ya ƙarfafa gwiwar kamfanin wajen ci gaba da laliban man a tafkin Chadi. Mele Kyari ya ce gano man a Kolmani ya taimaka matuƙa wajen gano wani man a jihar Nasarawa. Wannan dalili ya tilasta ɗaura aniyar ci gaba da laliban man fetur ɗin a jihar ta Borno. Shugaban kamfanin na NNPCL ya bayyana cewa za su tsaurara matakan baiwa jami'an su kariya a yayin aikin haƙar man fetur ɗin a jihar ta Borno mai fama da hare-haren ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Ƙasar Ghana na sa ran asusun bada lamuni na duniya IMF zai amince da bata kasan farko na bashin dala miliyan 600 nan da ranar Laraba.
Kamar yadda ƙaramin ministan kuɗi Muhammad Amin Adam ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters, bayan da ƙasar ta nemi dala biliyan 3 daga IMF domin bunƙasa tattalin arzikinta da ya durƙushe. Shugabar asusun ta na IMF Kristalina Georgieva ta ce masu neman lamuni na ƙasar Ghana sun ba da cikakkun bayanai da ya kamata ga hukumar gudanarwar IMF domin dubawa kafin a rattaba hannu akan wannan lamari. Wato akan wannan lamuni, ƙaramin ministan kuɗin ya ce ana sa ran za a amince da kaso 2 na dala Amurka miliyan 600 bayan da aka yi nasarar yin nazari na farko a shirin, inda za a miƙa musu sauran dala miliyan 360 bayan sake duba shirin bunƙasa tattalin arziki da asusun ke yi na shekara-shekara. Wasu majiyoyi guda biyu da ke da masaniya akan shirin asusun sun tabbatar da cewa ana sa ran kwamitin zartaswa na masu ba da lamuni zai gana da wakilan ƙasar Ghana a ranar Laraba. Asusun na IMF zai ƙara haɓaka asusun ƙasar Ghana tare da taimaka mata wajen cimma burin samun kuɗaɗen ajiyar ƙasashen waje ta hanyar shigo da kaya nan da shekarar 2026. To daga fannin labaran ƙetare kuma, alƙaluman mutanen da suka mutu a rikicin da ya barke a tsakanin magoya bayan jagoran adawar ƙasar Senegal da jami'an tsaro kwana guda gabanin bayyanarsa a gaban kotu a ranar Talatan nan ya ƙaru zuwa mutum uku, a daidai lokacin da kotun ta ɗage zaman sauraren ƙarar zuwa ranar 23 ga watan nan. Tuni dai tun a ranar Litinin rikici ya barke a yankuna da dama a ƙasar, ciki har da Ziguinchor da ke kudanci da kuma Dakar, fadar gwamnatin ƙasar, a wani yunkurin magoya bayan jagoran adawa Ousmane Sonko na ƙalubalantar sake bayyanarsa a gaban kotu da aka tsara zai gudana a ranar Talatan nan. Gabanin kotun a birnin Dakar ta ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 23 ga watan da muke ciki na Mayu. Sonko dai na fuskantar tuhuma ne akan zargin aikata fyaɗe da kuma barazanar kisa har na tsawon shekaru 2, ƙarar da Adji Sarr, tsohuwar ma'aikaciyar wurin gyaran jiki da ake yi wa masu kuɗi tausa a ƙasar ta Senegal, ta shigar a gaban kotu. Ousmane Sonko, wanda shine jagoran adawa kuma ɗan takarar jam'iyyar Pastef mai ɗimbin magoya baya da zai fafata da Macky Sall a babban zaɓen ƙasar na watan Fabrairun shekarar 2024, ya jima yana nanata zarge-zargen a matsayin manaƙisar siyasa domin daƙile fantsama domin daƙile fatansa na tsayawa takarar zaɓe. Babban birnin Ukraine Kyiv ya sha wani irin lugudan wuta da hukumomi suka bayyana cewa mai tsanani ne da ba safai aka saba ganin irinsa ba a tsakar dare. To amma fa suka ce an kakkaɓo akasarin makamai masu linzamin da aka harba. Wakiliyar BBC a Ukraine Camilla Mills ta ce mazauna birnin Kyiv sun shafe dare babu bacci, sa'an nan ga fargaba a yayin da ƙararrawa ta kwana kaɗawa. Makaman kare hare-hare ta sama masu kakkaɓo makamai na linzami sun haska sararin samaniyar birnin. Gwamnati dai ta aike da saƙonnin gargaɗi da suka buƙaci mutane su ƙaurace wa tagoginsu saboda burbushi da ka iya saukowa daga sama. Magajin garin Kyiv Vitali Klitschko ya ce wasu daga cikin burbushin makaman da aka kakkaɓo su sun faɗa kan gidan adana dabbobin daji na birnin. Daga fagen wasanni kuma, da yiwuwa Real Madrid ta yi tattaki zuwa Etihad a ranar Laraba ba tare da ɗan wasanta Eduardo Camavinga ba, bayan raunin da ya samu a wasan da Madrid ta yi nasara a kan Getafe a ƙarshen mako. Raunin na Camavinga babban ƙalubale ne ga tawagar Carlo Ancelotti da ke fatan kaiwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai idan har ta iya yin nasara a haɗuwar ta gobe a tsakaninta da Man City, wacce a haɗuwar farko suka tashi wasa kunnen doki, wato ci 1-1. Camavinga dai ya taka muhimmiyar rawa a canjaras ɗin Madrid da City a makon jiya, Haka zalika an ga rawar da ya taka a nasarar bara da Madrid ɗin ta fitar da City daga gasar, dalilin da ya sa ake kallon tasirinsa a cikin tawagar ta Ancelotti yayin wasan na gobe. Duk da cewa ana ganin Camavinga a sahun waɗanda suka tafka kuskuren da ya baiwa Kevin De Bruyne damar farkon ƙwallo da Vinicius ya zira a makon jiya, amma duba da gurbin da yake riƙewa a cikin tawagar Ancelotti, ka iya haɗuwa da matsala a wasan na gobe. Madrid, wacce ke riƙe da kambun gasar ta zakarin nahiyar Turai, na neman yin dukkanin mai yiwuwa domin kare kambunta, a yayin da Man City ke ci gaba da ƙishirwar kofin wanda har yanzu ta gaza kaiwa gida duk kuwa da tsabar kuɗin da ta zuba wajen sayen manyan 'yan wasa da kuma kawo shi Pep Guardiola ɗin. Ɗan wasan Manchester City Bernardo Silva shi ne na ɗaya a cikin waɗanda Paris Saint-Germain ke son saye a yanzu a ƙoƙarin da ƙungiyar ta ƙasar Faransa ke yi na maye gurbin Lionel Messi, in ji jaridar Le Parisien. A shirye Arsenal take ta baiwa West Ham kuɗin da ƙungiyar ba ta taɓa samu ba a sayar da ɗan wasa, fam miliyan 90 domin sayar mata da Declan Rice, sa'an nan kuma watakila Granit Xhaka ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda Gunners ɗin za su sayar, in ji jaridar Mail. Ɗan wasan tsakiya na ƙasar Argentina Alexis Mac Allister, wanda ake dangantawa da Liverpool da Manchester United, yana son tafiya ƙungiyar da za ta buga gasar zakarun Turai idan har za ta bar Brighton a bazarar nan, wato idan har zai bar Brighton a bazarar nan. Mauricio Pochettino, da ake sa ran ya kammala zama sabon kociyan Chelsea, zai riƙa tattaunawa da Mason Mount domin ya shawo kan ɗan wasan na ƙasar Ingila ya tsawaita zamansa a ƙungiyar, kasancewar yarjejeniyarsa ta yanzu za ta ƙare ne a bazarar shekarar 2024, in ji jaridar Football Insider. Ana ganin Barcelona na son ɗan wasan tsakiya na Wolves Ruben Neves, kuma idan har za ta sayar da shi a bazara mai zuwa, to ƙungiyar za ta karɓi kuɗin da bai gaza fam miliyan 45 ba, in ji jaridar Telegraph. Newcastle United ta ƙara nuna sha'awarta ta ganin matashin ɗan wasan tsakiya na Hungary Dominik Szoboszlai, wanda kwantiraginsa da RB Leipzig ya tanadar sayar da shi ga duk ƙungiyar da take so akan Euro miliyan 70. To amma kuma ƙungiyoyi biyu har yanzu ba su yi wata magana ba, wato ba su yi wata magana a kai ba, in ji jaridar Sport, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.